Kada ku manta ku danna alamar subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗaurawa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan hanyoyi ingantattu da mutum zai ƙara ƙibar jikinsa ba tare da ya sha wani magani ba. Wanda duk yake so ya gan shi ya yi ƙiba, ya gan shi mulmul ko ɓulɓul, to ya ɗora kanshi a kan waɗannan hanyoyi da za mu bayar. Na farko, isasshen hutu. Mutum ya zamana yana samun hutu. Rage aiki mai wahala wanda yake girgiɗa jiki ta ko'ina. Na biyu kuma shi ne kwanciyar hankali. Mutum ya nema wa kansa kwanciyar hankali da natsuwa. Duk wata harka ko harƙalla da ke tada hankalin mutum ya kauce mata, kamar tunane-tunane, hange-hange da ɗora wa rayuwa wani buri na daga cikin ababen da suke sa jiki ya tsuke. Ga mutum na cin abinci amma babu wata ƙiba. Hanya ta uku shi ne amfani da wasu rukunan kayan abinci fiye da wasu. Daga cikin kayan abinci da suke saurin sa ƙiba da tumbi akwai yawan cin kayan ciki, naman tsuntsaye, ire-iren su talo-talo, zabo da daƙwalen kaji fiye da jan nama. Hanya ta huɗu kuma shi ne amfani da vitamins da kuma carbohydrate. Baiwa waɗannan rukunan kayan abincin ko kayan abinci masu ɗauke da waɗannan sinadaran gina jiki na taka muhimmiyar rawa wajen mai da mutum ƙatoto. Na biyar kuma shi ne yawan cin abinci. Mutum ya zama bai da aiki sai ci. Da dama zaman mutum busy kowane lokaci na haifar da rashin cin wadataccen abinci wanda jiki ke buƙata. Sai na shida kuma shi ne kula da wasu cutuka a jiki. Akwai ɗimbin matsalolin da suke hana ƙaruwar jiki. A sirrince mutum yana da matsala, amma rashin zuwa a yi bincike ya sa a yi ta ramewa ana lalacewa. Sai dalili na bakwai kuma shi ne ɗabi'u. Akwai ɗimbin matsaloli da ɗabi'u ke haifarwa. Daga ciki akwai rashin ƙiba, kamar an fi amfani da miyagun ƙwayoyi, shaye-shaye da sauransu. Duka suna taka muhimmiyar rawa wajen rashin ƙiba ta jiki. Kun ga kuwa duk wanda ya bi waɗannan hanyoyi da muka lissafo, ka ga babu wani shan magani a kai. Allah ya sa mu dace, amin.